Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 42. Ni kwata-kwata ban ɗauki shiga ciki gare ni ba, domin har aka yi azumi aka gama ban yi period ba. Sai da na fara kwana da zazzaɓi ga mugun ciwon kai mai zafi. Ina fara fita aiki kwana 2 tsakani ranar sai dawowa ne ba tashi ba saboda rana ta ɗauke ni kuma har amai sai da na yi. Sai dai waya na kira ya Muhammad na gaya mai. A ruɗe ya dawo gida. Ganin halin da nake ciki ya sa ya kwashe ni sai asibiti. Awon farko aka gano ina da shiga ciki kimanin wata 2 da kwanaki. Faɗin irin farin cikin da ya Muhammad ya shiga ɓata baki ne. Rawar jikin da yake ba na gaskiya ba ne, yanzu ne ya fara rawar jiki. Kamar tun da yake bai taɓa ganin an haihu ba. Ko da yake ko yana ganin haihu ai ba shi ya haihun ba. A gaban likita ya duka ya sujjada sannan ya kama ni ya rungume ni sai hawayen farin ciki. Yadda bai wani daga hankalin shi saboda ban samu ciki da wuri ba, ban ɗauka yana son haihuwa haka ba. Sai da aka ce mai ina da ciki. Nan da na samu, dan na samu tabbacin bayan kasancewa da ni ba shi da buri a duniya sai na ganin ya haihu. Ya kun san mutanenmu da 'yan gulmace-gulmace. Wasu dan bala'i da an yi aure suna nan suna lissafi yaushe za a samu ciki, yaushe aka samu ciki, yaushe za a haihu, yaushe aka haihu. Idan Allah bai kawo da wuri ba tun miji bai damuwa har a tusa mai ra'ayin san abun. Ita kuma macen an dinga 'yan gulmace-gulmace kenan. Ba ta da sakar sai habaici. Marasa kunya ma a gabanta za su fara tambaya ko dai tana wani abu ne. Idan kuma ana zuwa aka samu ciki, shi ma abun magana ne. Ana cewa wance ta haihu sai a fara yaushe ma aka yi bikin, sai a fara kirge. A ga da cikin ta je, ko ranar da ta je aka same shi. Hawa jama'a, ina za mu kayaki, ina za mu da zunubin damun wasu da matsawa rayuwarsu. Abin da ko baka da ilimin Arabiya da na boko ka san abu ne da Allah ke ba mutum. Ba mutum ne yake ba wa kanshi ba. Allah ya tsare mu da irin waɗannan munafunce munafuncen. Saboda cikin ƙarami ne sai aka bani hutu na wata ɗaya. Wallahi duk mai ƙaramin ciki na buƙatar hutu. Sabida yanda abubuwa suke rikidewa a jikinsa. Ka ji duniyar kanta ta fita a ranka. Dole ya Muhammad ya je makarantar da na fara sabi sai musu bayanin halin da nake ciki. Sun jajanta mun sosai don har gaishe ni suka zo suka yi da kuma abin arzikin su. Wani abin mamaki kuma kowa sai da ya san da zancen ina da ciki. Saboda ya Muhammad zama fa yayi na musamman yana kiran mutane ɗaya bayan ɗaya yana shaida musu ina da ciki. Watan shi kaza. Ai jiya ma muka je asibiti har an bata hutu ma. Har fa ummi da su umma ya riƙa kira yana musu wannan bayanin kuma ko a jikin shi. Ni ce ya bari da jin kunya. In suka ce ya bani wayar su gaishe ni sai ya ce na yi barci, in kuma ido na bi sai dai zo ga an kara mani waya a kunne. Dama dai yanzu haka maza yanzu suke ba kunya. Za su yi ta wasu abubuwa har surukan sai dai kai a baka da jin kunya. Har abu da kai sai da ya kira ni ya min sannu. Allah na ji nauyi sosai. Mama kuma kunya ta hana ta kira ni sai dai da umma muka yi waya. Cikin yan uwana ba wanda bai kira ni ya min sannu ba har Anisa da Anti Binta. Ummi su ne ma yan farko farko. Baba ma ya kira ni bayan kwana 2. Duk bayan kwana 2 ya ji ya lafiyar tawa. Haka kuma tana ta murna wai ni ma na kamu sai na ji inda daɗi. Na ce mata ai na je yanayin da ta ji. Domin na ƙara jinjina ma uwa irin wahalar da take sha ta laulayi. Gashi an hana na aiki saboda an ce cikin ya fara rauni sai dai yaya Muhammad ya siyo mana abinci idan ya dawo daga aiki. Ni kuma sai dai na yi ta kwanciya a gida. Daga waya sai kallo duk zaman ya ishe ni gani ni kadai. Rana Ummi ta kira ta ce min ya gida, sai na ce mata gida ba daɗi sai ni kadai. Allah ma ya sa jiya ta Asimi ta zo, sannan kuma in ina sha'awar wani abu ita nake kira ta zo ta ita nake kira ta mun sai ta aiko direba ya kawo min, saboda nan duk babu irin girke-girken.
Ban san Ummi ta kira ya mama ba sai da ya dace ga mu Ummi ta ce Zainab da Aziza za su zo wajena tunda sun gama JSCE, kafin su ci gaba da senior secondary sai su taya ni zama da yan aikace aikace. Ina jin haka na fara murna saboda ina kewar mutane, shi kuma ga aiki sai yamma yake dawowa. Nan da nan na kira Umma, ta ce ita ma da suka yi magana da Ummu. Tana jiran Abba ya dawo sai ta faɗa mai, in ya amince ko ya faru sai ya kasu. Ni na ma na san Abba zai amince insha Allah. Dama ina son a zo min da goruba da aya da mangoro. Haka na riƙa lissafa abubuwa, Umma tana ta dariya ta ce aiki ga mai kare ka. Kamar na sani abu ba gardama ya ce ya amince. Nan da nan suka fara shiri, ya faru kuma ya ce sai weekend zai kawo su insha Allah. Ni na riƙe mishi mage ya zo da Aunty Laila da kuma nuna min da ita zai zo ba har na cire rai. Sai dai kawatsam na gansu. Abu mamaki ita ma ciki gare ta har an yaye mai sunan baba yana gidansu. Sai ga Aziza da Zainab a Abuja. A ɗaki na sauke su, ya faru kuma ɗaya ɗakin muka sauke su da Aunty Laila. Ni kan kamar sallah domin harzakin masara aka zo min da shi. Nan take na ce su Zainab su yi min fatar rama da daddare. Haka aka yi ta min abubuwa kala-kala domin haɗin malela sai da aka yi mini. Ga su aya da goruba da tarkace duk Umma ta bayar an kawo mini. Ummi kuma ganyen zogale da rama busasshiya har da kuli-kuli da yajin barkono ta daka min ta sa aka taho min da su. Gaskiya ni ya riga ta ce na rasa ma ina zan sa kaina saboda farin ciki. Babu abin da ya sayi ka jika kusa da ɗan adam kuma yan uwa. Kwana dai suka yi mana ya faru da Antinela suka koma suka bar mana yaran tare da mu. Maganar gaskiya mutum rahama ne kuma Allah ya taimake ni. Yaran ba sakakku ba ne, sun hori da aiki. Girki kala-kala sun iya. Mama Ummi da Umma ai ba wasa. Sai na samu hutun da likita ke so. Shi ma ya Muhammad sai ya huta da fita siyan abinci. Duk da dama yanzu irin abin da nake ci daban da wanda suke ci. Domin ni daga tuwo sai tsaki. A haka har na cinye hutun wata ɗaya na. Kuma alhamdulillah mun koma asibiti an duba ni komai lafiya. Likita ya ce zan riƙa yin aiki har in fita aikin ma. Dole na shirya na koma wajen aiki. Ya Muhammad ke sauke ni da safe da ƙarfe 2 in an tashi na samu taxi zuwa gida. Kafin na dawo su Zainab sun gyara gidan sun kuma yi girki. Ni dai sai na dawo nake jin sha'awar abin da zan ci sai na ce su girka mun. Haffar gaban ranar da iyayensu za su kira su ce su dawo nake yi saboda ina jin daɗin zama da su. Shi kanshi ya Muhammad haka ya ce da za a ba mu su ai da mun riƙe. Sai na ga ya ma fi ni zaƙewa domin na san babu wanda zai ba mu waɗannan zankaɗa zankaɗan 'yan matan da sunan mu riƙe su. Wajen watan su 2 Umma ta kira ta ce su fara shirin tahowa za su shiga makaranta. Anisa ta zo ɗaukan su ta zo duba ni kwanan ta 2. Ita kanta da ta ga yadda na ƙarawa ta ce dole ki damu kin samu hutu, gashi hutun zai gudu. Ina dariya kamar kuma zan yi kuka na ce kamar kin sani wallahi. Ya Muhammad ne ya ba da kuɗi an yi musu siyayya tare muka je kasuwa suka zaɓi abin da suke so. Ni kuma na siya musu kayan shafa, takalmi mayafa yara baya na siya musu. Tunda ina da yan kuɗi na da Abba ke turo min duk wata. Wannan kuma yana da kyau idan iyaye na da hali ko yan uwa su dinga taimakon 'ya'yansu mata na gidan aure. Saboda mazan ƙwarai ne ke ba kowane maza ne suke sauke kowane irin abin da yake kan mace ba. In an samu ma an yi na farillar da yake kansu to alhamdulillah. Ga kuma 'yan kuɗaɗe na fara amsa a sukul. Sai nake siyan manyan sabulai da omo na ba ma Zainab har da man shafa na ce ta kai ma Ummi. Haka ita ma Aziza. Sannan mun siya musu irin su chocolate manya-manya da kuma tsarabar su biskit da za a kai wa yara.
Jirgi ya Muhammad yankar musu tiket har airport muka kai su. Sai da muka jira jirgin su ya tashi. Ni kan har da kuka na. Ya Muhammad yana ce min dariya har yana cewa mai ciki bacci ya kare kenan. Hararar wasa ne mai har ina make mai ƙeya. Ya dace wajen yana faɗin wannan dai cin zali ne. Ƙunguni na riƙa yi sai da muka koma gida ya hau lallashi. Hankalinmu bai kwanta ba sai da suka kira mu suka ce sun isa gida lafiya. Iyaye ma suna ta godiya. Dole na miƙe na hawa aiki. Na ma gode wa Allah ina da lafiyar jiki. Hafsat dole dole kanwar Muhammad Sani ta tafi can wajenta take zaune da ita saboda ta samu ciki mai laulayi yana wahalar da ita. Amma ta ce mijinta ya ce cikinta yana kaiwa wata 7 za ta komo Kano gabaki ɗaya sai ta haihu. Na ce ai gwara haka. Sai na ji na kosa Allah ya kara haɗa fuskokin mu ni da Hafsat. Rabona da ita tun rabuwar Kano tana kuka ina kuka. Allah sarki rayuwa. Da kullum muna tare amma sai ga shawari ya sa mun kusa cimma watanni masu yawa. Ba mu ga fuskar juna ba sai dai waya. A yanda na lissafa Hafsat za ta haihu ni ciki na da wata 7. Ila ma ban shiga ba domin ita kamar tuntuɓe mata da cikin. Tana zuwa ta kamu. Ni kuma sai da na ɗan sha yar miya. Tunda komai ya daidaita tsakanina da Muhammad na manta da abin da ya faru tsakanina da Alhaji Mustapha. Na saka shi a matsayin Ubangiji zai saka mun ko ma na ce ya fara saka mun. Tunda yanzu ina cikin farin ciki. Da a baya na yi tunanin ba zan tsinci kaina a cikin farin ciki ba. Babu abin da zan ce ma Allah sai godiya. Sannan na ɗaga hannu ne hamdala na ce alhamdulillah ala kulli halin. Yanda Alhaji Mustapha ya so rayuwata ta wulaƙanta Allah ya rufa min asiri. Kuma na kudurta ma raina addu'a a kullum na abin da ya same ni. Kada Allah ya jarabci duk wata ya budurwa da irin shi ko makamancin shi. Hakika na ga rayuwa. Duk da dai ba za ka manta ba har abada amma alhamdulillah na samu farin cikin da ke ɗauke min hankali daga mummunar rayuwar da ni a baya ta watanni mai cike da zulumi, mugun hasashe da kuma tashin hankali. Allah ka ƙara tsare mana yaranmu daga faɗawa halaka. Amin summa amin. Gaskiya abban su na gaji da wannan al'amari naka. Haba, fi sabilillahi mutum kamar mai aljanu kana neman aure sai ka riƙa fasawa. Ka sa mutane na suna zargina suna cewa ni ce ke hanawa. Ka ji irin munanan kalaman kuwa da ake jifa na da su? Ni wannan ma bai dame ni ba yanda ake bin ‘ya'yan da na haifa da alkaba'i kan abin da ba su ji ba ba su gani ba. Ha kawai ka mai da aure kamar abin wasa. Bayan Muhibba yarinyar na yar arziki, iyayenta masu dattako, banda uwar wahalar da suka kama da kai asidan haka na nemi haka ka nemi biyu su ma duk sai da aka saka rana magana ta mika ka fara ɗage-ɗagen aure daga nan ka ce ka fasa. Wallahi ka ji tsoron Allah saboda dukkan abin da kake yi za a yi maka. Kuma ni wallahi yanzu addu'a da nake ma 'ya'yana kada Allah ya jarabce su da laifinka. Ko ranan nan ina jin kawuna a goga min laifin fasa auren rakin nan naka da cewa ai ni ce ke shige da fice sai a fasa. Har da wai ka ba da sadaka a yi maka roƙon Allah. Mallakau ɗin da nake yi maka ya yi tasiri a kanka da yawa, alhalin duk iskanci na ƙafafunsu. Bayan duk iskancin da nake yi ka mallaka min duk abin da nake so, amma haka nake wanke kafafuwa na ina zuwa ina tankwaɓe maka aure. Ana shige da fice. Gaskiya to ni na gaji ba zan lamunci wannan abin da ake yi a kaina ba. Wannan wace irin masifa ce? Su wannan naka ba suke ƙara ingiza ka ba saboda shegen kwaɗayin su? Kwalalo ido ya yi jin abin da ta faɗa. Dan bai taɓa zaton mata ji wasu abubuwan da ake faɗa a kanta ba. Shi bai mai da hankali ba ne saboda ya san a cikin ransa ba laifinta ba ne. Jin shirin shi ya yawa. Ya kasa cewa komai sa ta ƙara kufula ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Daga ƙarshe dai miƙewa ya zai bar mata falance saurin tare tana faɗan. Ka duba girman Allah da darajar yayanmu ka daina neman auren nan.
Idan ka san baka shirya ba, ka daina saka ma 'ya'yan mutane rai da ɓata musu lokaci. Haka nan ya raba ta kawai ya fice daga falon, dan shi a lokacin ma ya haɗu da wata yarinya a wani entry, amma matsalar tare take da iyayenta. Da ya bincika sai aka ce mai 'yan Dutsen ma ne. So shi yanzu ma Dutsen ma ya yi. Ya je ya neme ta, ko Allah zai sa ya samu nasara. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.